Nusaiba Abdullahi Tukuntawa ke ɗauke da batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
To daga cikin batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon, daga nan shafin jaridar Inda Ranka zai fara ne da labarin ɗaurin auren jarumar fina-finan Kannywood Aisha Humaira da shahararren mawaƙin nan Dauda Kahutu Rarara a wani masallaci da ke birnin Maiduguri a makon da muke yin bankwana da shi, inda aka hangi mataimakin shugaban majalisar dattawa Barau Jibrin Maliya cikin mutanen da suka halarci ɗaurin auren. Wannan aure dai ya ja hankalin al'umma musamman a shafukan sada zumunta, inda wasu ke cewa ya yi daidai da ya aure ta, wasu kuma na cewa dama sun dace amma me yasa ya ja tsawon lokaci bai miƙa kuɗinta ba. Labarinmu na gaba cikin batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta kuwa shine labarin yadda aka hangi wasu matasa suna sanya wa kansu fetur tare da ƙyastawa kansu ashana, suna cewa sai sun yi suna, wato dai sai sun yi trending. Wannan abu da matasan suke yi dai ya ja hankalin al'umma da dama, inda wasu ke cewa ina ma za su ƙona kansu da ba mai ceton su, yayin da wasu kuma suke cewa lallai rashin hankali ya tabbata ga waɗannan matasa. To duka dai a batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta, a wani labarin makamancin wannan, an hangi wani matashi shi ma wanda ya kwanta a ƙasan wata mota tirela inda motar ke wucewa ta samansa ba tare da ta taka shi ba, yana mai cewa shi ma fa sai ya yi trending, wanda lamarin ya ja hankalin al'umma da dama a shafukan sada zumunta, inda wasu ke cewa sai fa gwamnati da ɗaiɗaikun al'umma sun ɗauki matakin da ya dace a kan irin waɗannan mutane, idan ba haka ba za su ke wuce makaɗi da rawa, yayin da wasu ke cewa ba su da hankali shi yasa suke aikata irin waɗannan abubuwan. Labarinmu na ƙarshe cikin batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta daga nan shafin jaridar Inda Ranka shine labarin yadda hukumar Hisba ta ce da akwai buƙatar al'umma su ƙauracewa sauraron waƙar nan da shahararren mawaƙin nan Hamisu Breaker ya saki da ya yi mata suna da Amana Ta, inda ta ce waƙar na ɗauke da wasu kalmomin da mawaƙin ya yi amfani da su kamar na 'yan maye, wato kamar wanda ya fita daga hayyacinsa. Al'umma da dama ne da yake ci gaba da tofa albarkacin bakin su game da wannan batu, musamman ma a shafukan sada zumunta, inda wasu ke ganin cewa kiran da Hisba ta yi abu ne mai kyau, yayin da wasu ke ganin cewa waƙar ba ta da wani aibu. Wasu kenan daga cikin batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon. Yanzu kuma a madadin ɗaukacin ma'aikatan shafin jaridar Inda Ranka ƙarƙashin jagorancin Kabiru Basiru Fulatan, ni ce taku har kullum Nusaiba Abdullahi Tukuntawa ke cewa ku ci gaba da bibiyar shafin jaridar Inda Ranka a manhaja mu irin su Facebook, Instagram, Twitter wato X, har ma da TikTok ko kuma a YouTube channel ɗinmu mai suna Inda Ranka TV. Sai an ku.